A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafkihi wa nafsi. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu har izuwa wannan ranar. Kamar kullum, kamar har kowane lokaci, ni ce Rabi'atu Abdulaziz mai gabatar da wannan shirin. Tare da ni kuma akwai Malam Rashid bin Alƙasim wanda aka fi sani da Asadul Islam. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Malam, a yau ma mun samu tambayoyin da zaka amsa mana insha Allah. Tambaya ta farko a nan ita ce, yaya hukuncin waɗanda suke zuwa gurin malami, amma kafin a yi addu'a sai an yi yanka?
To, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Wato da yawa mutane sun jahilci abin da ake kira addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ba da dama har ya sa addu'a a cikin jerin ibadoji masu tsada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Allah ya ce ku yi min, ku kira ni, wato ainihin zan ansa muku. Sai ce lalle wayanda suke yin girman kai dangane da addu'a ta za su shiga jahannama suna kaskantattu. To ya nuna cewa ibada ce kuma wanda bai yi ma akwai azaba tare da shi. To kuma salo na addu'a sai a je a duba sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yayi. Kuma jama'a mutane da dama a zamanin manzon Allah shin sa zuwa wajen annabi ya musu addu'a. Kamar misali wani ya zo ya ce gona ya kusa halaka, mutane sun tagayyara saboda rashin ruwa. Annabi ya daga hannu ya musu addu'a, bai ce su je su yanka ba. Babu wannan sharaɗin a cikin addu'a. Sai dai Allahumma akwai abin da ake kira tawassuli. Za ka iya yin sadaka domin ka yi tawassuli da wannan sadakan Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa bukatocinka da kake buƙata. Amma ba malami ya sa maka sharaɗin ka yanka bunsuru ko baƙar kaza ko baƙin mazuru ko wani abu dai makamancin haka wanda shirka ce zallanta. To saboda haka duka wannan yana daga cikin bid'o'i da malaman bid'a suka wato ainihin kinsa wa mutane a cikin rayuwarsu. To da yawa wajen waɗanda ake zuwa wajensu ma su yi addu'a ko su taimaka Allah ya amshi bukatunka, ka ma fi su tsarki wani lokacin tsarkin zuciya da kusanci da Allah. Kai in ka roƙi Allah, Allah zai amsa. To da haka idan ka je ka bi salo, shi yasa wancan babi ta istikhara da mutane suka jahilci ta yana daga cikin irin wannan matsalolin. Istikhara sai a ce za mu je wajen malami mana istikhara. Duk wanda ka ji ya ce zai je wajen malami ya masa istikhara, to kakka ƙara, bokanci ne da sihiri. Istikhara wani bai ma wani, kai kake ma kanka wajen roƙon Allah zabi a cikin al'amuran da kake wato ainihin buƙata a rayuwa. Wannan yana daga ciki da aka mutane su kula wajen neman addu'o'i wajen malamai. Akwai yadda sunna ta tsara, kuma sai a dai a riƙa bibiyan malamai tare da neman ilimi da zurfafa bincike. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah, mai tambaya ta gaba a nan ya ce, ya halatta in sayar da kaya a farashi ɗaya? Misali shine idan har kuɗi a hannu ne sai in siyar da kaya 1,000, in kuma bashi ne sai in siyar a 1,500. Shin ya halaccin wannan abun?
Irin wannan kasuwancin yana daga cikin kasuwanci da Allah ya haramta. Kuma mutane suna wasa da harkan kasuwanci. Yadda kake ganin sallah tana da babinta, zakka yana da babinsa da yadda za a yi shi, haka ma kasuwanci fa yake da babinsa a cikin addinin musulunci da littattafan fiqihu. To yana da kyau kamar yadda mai ahali yake cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Baya halatta ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a kansa. To akwai buƙatan mutane kafin ma su je su fara harka ta kasuwanci su riƙa tambayar malamai ya ake gudanar da ita, me ya halatta yi, me ya halatta ba zan yi ba. Idan ka ɗauko kuɗi ko kaya za ka siyar, ya zamanto cewa an bashi ne 15, 1,500 kenan. Idan kuɗi hannu ne 1,000, ya zama riba. Kuma Allah ya ce Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana ɗebe albarka a cikin dukiyar da akwai riba a cikinta. Sannan Allah ya ce wato innal ladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Lalle wanda suke cin riba ba sa tashi ranar kiyama face za ka gan sun tashi sai kamar wanda shaytanu suka bige su saboda tsananin azaba da za su fuskanta ranar kiyama. Da haka yana cikin riba wannan 15 500 ɗin da ka ansa na sama riba ka ci, kuma za ta zama maka bala'i cikin kabari da kuma kiyama. Da haka bai halatta ba kuɗi hannu bashi bashi ne, saboda yana babin aqdul irfaq a babin fiqihu wanda malamai suke faɗi, wanda akwai aqdul amana. Kaje ka duba fiqhul muyassar sun kawo wannan matsalar. Akwai aqdul amana, akwai aqdul irfaq da sauran aqd aqd. Wannan aqd na al irfaq yana babin bashi saboda shine tausasawa, wanda zaka ba bashi ai tausayi ne yasa zaka bashi bashi. To ina tausasawa kuma a ƙari a sama da abin da zaka bashi. To haka riba ta shiga ciki. Allah ta'ala ka tsare mu, mutane su kiyaye. Allahu ta'ala.
Amin ya Allah. To mai tambaya ta gaba a nan ya ce, me hukuncin kamfanin da suka ɗauko mutum aiki a Saudiya? To sai suka zo suka karya alkawarin da suka yi da wannan wanda suka ɗauko ya yi musu aikin. To da suka karya wannan alkawarin sai ya gudu, ya je ya yi aikin hajji da umara. Shin yaya hukuncin hakan?
Yaya hukuncin aikin hajjinsu da umara ko kuma yake nufi?
Eh, to yana nufin yaya hukuncin aikin hajjinsa da umaran kenan.
Aikin hajjinsa da umara daban da kuma matsalar da ta shafe su daban. Ka za mu ka zo Saudiya, to za ka koma ne ba za ka yi ba. Tunda ka zo sai ka yi. Wancan matsala ta karya alkawari matsala ce wacce take tsakaninka da su. Aikin hajji da umara matsala ce da take tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan ba ta da alaka da wancan. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
To, tambaya ta gaba a nan ya ce, Malam, tambaya ta akan basir ne. In na yi alaula wasu lokutan ba sa wuce minti 5 ko 3 sai ta karye, to ya hukuncin hakan?
Malamai sun kawo mafita akan irin wayanda suke da matsaloli, musamman mutanen wannan zamani da muke da ciye-ciye da abubuwa da ta rashe-rashen lafiya haka, wanda ke haifar mana da matsala ta alaula, karyewan alaula. Malamai sun ɗauko mataki na farko suka ce mutumin da yake da wannan matsala to yi ƙoƙari ya ga kafin ya alaula ya ga tsakaninsa da sallan a babu tazara, ma'ana zai iya bari sai an tada ya kama sannan ya alaula. In ma ya ga tada ya kama ta ya bari sai har ya wannan, ma'ana an shiga sallah ma an fara, liman ya fara karatu, ya maza maza ya alaula ya zo bi sallah domin ya samu ya karkare wato sallansa ba tare da alaulan ya warware ba. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma ya zama mai lalura ta yadda ta iya yiwa ko da wancan matakin ya ɗauka, duk da haka alaulan nashi bai iya wuce wannan lokacin face ya kare, ma'ana mai wanda yake da yawan wato ainihin matsala akan haka. To matakin da malamai suka yi fatawa cikin fatawa lajnatu da'ima na manyan malaman duniya sun kawo bayani mafita akan haka cewa ijtihadiyya ta malamai, ya shigo ya fara sallah alwala ta warware ya fita ya sake alwala ya sake dawowa, ya sake dawowa ya sake tawarware, ya kai kashi na uku. To kashi na uku ba sai ya fita ba, ya ci gaba da sallah, ya zama lalura ko da kuwa wato ainihin ya fita. Wannan yana daga ciki. Ko da kuwa alaulan ta warware ya ci gaba da sallah, wannan ya zama lalura kamar yadda masu yoyon fitsari suke fama da shi, shi ma yana daga cikin jerinsu. Amma kuma kar ya zauna haka ya ta neman magani har Allah ya bashi lafiya. Allahu ta'ala alam.
To masha Allah. Tambaya ta gaba a nan ya ce, Malam, ina da tambaya akan wanda in zai ba da labari yana yawan ba da labarin ƙarya, me ya kamata a yi mai?
To wanda yake yawan ba da labarin ƙarya a mai nasiha ya daina, a kuma nuna mashi hatsarinta a ranar alkiyama. Annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce na kiyaye innal kadhiba ya hadi iyyakum wal kadhib. Annabi ya ce ka shaidinku da yawan yin ƙarya, domin ita ƙarya tana shiryawa ne zuwa ga fajirci, ita kuma fajirci ba inda take kai mutum sai wuta. Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana yawan ƙarya face sai an rubuta mishi shi maƙaryaci ne a wajen Allah.
Kuma daga ran da Allah ya aminta da kai a matsayin maƙaryaci, shi ka shiga uku. To wannan shine taban da aka maka. Kuma ran kiyama da sunan da za ka kira ka kenan, ya kai maƙaryaci. Kuma wutansu ma daban ne. Yasa Allah ya ce wailun yawma izil lil mukazzibina. Banu ta azaba ta tabbata wato ainihin ga masu yin ƙarya. In za su yi magana ɗaya biyu sai sun yi ƙarya, ba don komai ba sai don wata buƙata ta su, ko su ba da dariya ko don ba'a. Wannan baya daga cikin ɗabi'an mumuni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mumuni zai iya yin komai, in ji manzon Allah. Ana iya samun mumuni musulmi ya sha giya, ana iya samun shi ya zina, duka wannan ba a rasa mumuni da shi. Amma aka ce ba za a taɓa samun mumuni da ƙarya ba. Duk mutumin da ya zama mai ƙarya to ya fita daga sahun mumunai, ya zama sahun fasikai. Kuma su sahun fasikai suna cikin sahun wayan da Allah ya tattara su, yake cewa mujrimai ne kuma za su je wuta. Allah ta'ala ka tsare mu.
Amin.
Wallahu ta'ala alam. Da haka sai a ji tsoron Allah daina saboda wannan matsalar. Kuma banda haka akwai hadisai da dama da suka nuna hadarin haka. Hadisin Mi'raji, annabi ya nuna hadarin ƙarya, wanda babu lokacin kawo shi. Wallahu ta'ala alam.
To, mai tambaya dai ta gaba a nan ya ce, idan har ya sa wani abu a cikin zuciyarsa sai ya ga abun ya zama gaske. Shi ne ya ba da misali ya ce kamar idan dai har ya yi bacci ya yi mafarki a kan cewa wani abu ya faru, to washe gari sai ya ga wannan abin da ya gani a mafarkin yana faruwa da gaske. Ya ce to shi bai san abin da yake faruwa da shi ba, shi yasa ya ce bari ya yi tambaya akan wannan al'amarin.
To, tunda ya riga ya samu matsalan cewa idan ya yi tunanin abu yana yawan faruwa, sai ya zamanto ya yi ma kansa ƙoƙarin tunanin alheri, to sai alherin ya ta faruwa. Kar ya riƙa sa ma kansa sharri. Ina fata an gane, dan Allah ya ce innan nafsa la wala ubari'u nafsi innan nafsa la ammaratun bisu'i. Ita rai kaman jaririya take, kamar yadda mai Burda ya kawo cikin baitinsa. Kamar jaririya take, idan ka so ka yaye shi zai yayu. Yaro in ka so ka yaye shi zai yayu. Idan ka bar shi sai kai shekara 7 yana shan mama, ba ruwan shi, saboda baka yaye shi ba. To haka nan zuciyanka in ka yaye ta, ka mata tarbiyya, to shikenan sai ta zama kana da akalanta daidai gwargwadon tarbiyyar da ka mata. To tunda ya zamanto cewa duk abin da ya yi tunani akai tana faruwa, ya zamanto abin da yake yawan tunani akai alheri ne. Ko da sharri ya zo, yi iya ƙoƙarinsa wajen tunkuɗe sharrin tare da addu'an Allah ya datar da shi akan abin da yake alheri ne. Addu'o'i da dama sun tabbata wajen manzon Allah. Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Wannan suna daga cikin addu'o'in da annabi yake yawan yi. Allahumma jaddid al-iman fi qalbi, kana yawan yin sa. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala ta'ati. Wannan addu'o'in zai taimaka maka wajen lizimtan aiwatar da alheri. Sannan mafarki, dama annabi ya faɗa akan mafarki, ya ce ar-ru'ya as-salihatu min Allah war ru'ya as-su'u min ash-shaytan. Mafarki mai kyau daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, mummunan mafarki kuma daga shaitan ne. Annabi ya ɗau matakin cewa idan mutum ya yi mummunan mafarki, ya nemi Allah tsari daga wannan mafarkin, kuma kar ya ba ma kowa labari. Sannan idan mutum ya yi kyakkyawan mafarki, ya wato ainihin roƙi Allah tabbatuwan kyawun mafarkin nan, sannan ya samu abokansa wanda suke masoyansa ya ba su labari. Kamar yadda Annabi Yusuf ya mafarki yake cewa ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsu wal qamar ra'aituhum li sajidina. Sai an ba wato sai ya ce kala ya wato ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayukidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Mafarki ne Annabi Yusuf yayi mai kyau, mahaifinsa ya ce kar ya gaya ma 'yan uwansa saboda za su masa kaidi su masa makirci. Saboda haka ya nuna cewa an kai mafarki mai kyau ba za ka gaya ma wanda ka san maƙiyinka ba ne, sai dai ka gaya masoyinka. To wannan yana daga ciki abinda kai mafarki, kuma wani lokaci yakan zama gaskiya, wani lokaci yakan zama ƙarya. To tunda ya zamanto haka, sai kullum ya riƙa kwanciya da alheri, saboda mafi yawancin abin da mutum ya fi kinsawa a zuciyarsa shi ke faruwa a cikin mafarkinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wallahu ta'ala alam.
Amin, amin.